Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada.
Tafiya kawai nake yi, san ban san inda nake jefa ƙafata ba. Na yi nisa da unguwar sosai har bana gane inda nake tafiya saboda duhun da ya lulluɓe garin. Kuka kam na yi shi har na bawa uku lada. Ganin na ƙaraso babban titin unguwar da nake, ga wajen babu mutane sosai, ya sa ni neman bakin hanya na zauna. Ko Allah zai kawo mai taimako na ko kuma wani abin hawan yayo kaina ya take na huta min rayuwata. Kai Kebi, taka motar mana, kana jin shegiyar matar nan ta ce min wai ta kore ta. Yanzu idan bamu ganta ba shikenan miliyan 5 ta subuce min kenan. Uwale kawar Hajiya Marwa ta faɗi cike da takaicin rashin samun Maryam da bata yi ba a gida. Sai ma bakin labarin da ta ji a bakin Rashida, wai ta kori Maryam daga gidanta. Ba ƙaramin bulayi suka sha ba, amma ko mai kama da Maryam ba su gani ba a hanya. Kin ga Hajjaji, gara mu ware tunda bamu ga cikar nan ba fa. Kar idanu ya dawo kanmu, kin san yanayin garin namu. Haka ne Kebi, amma mu fita babban hanya, idan bamu ganta ba mu tafi, kar mu yi biyu babu. Yauwa Hajjaju, ashe kin gane kan zancen. Hanyar babban titi suka wi, Uwale na ban hanya da kallo kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Kai dakata Kebi, kamar fa mutum na gani tsuguna a can bakin kwataccen. Kallon wajen ya ce tabbas budurwa ce tsuguna a wajen. Washe bakin ta Uwale ta bayan Kebi ya dallare Maryam da fitilan motar da suke ciki, don Uwale ta ƙara tabbatar da Maryam ɗin ce. Yauwa Kebi, yi maza ka aiwatar da aikinka kafin mutane su farga da mu. Fitowa ya da sauri daga motar, hannunsa riƙe da hankicif. Maryam da kanta ke ƙasa ta ji kamar tsayuwar mutum a gabanta. Cikin sauri ta ɗaga kanta haɗe da miƙewa tana zara idanuwanta. Ganin saurayin baƙon fuska a tsaye gabanta, sai dai kallon da ya yi mata ta san ba na kirki ba ne. Ganin yana matsuwa gare ta ya sa ta yi yunƙurin guduwa, sai dai taku biyu ya yi cafko hijabin jikinta. Ganin za ta yi masa ihu ya danna mata hankacif ɗin da ke hannunsa a fuskarta. Cikin 'yan sakanni ta zube a jikinsa, ya ɗauke ta cikin sauri zuwa motarsu. Da sauri Uwale ta buɗe masa, ya sanya Maryam ciki haɗe da shiga motar suka bar wajen. Tafiya mai nisa suka yi har suka kawo wata sabuwar unguwa wacce bata cika gidaje da yawa ba, sai ɗaiɗaiku da kuma waɗanda aka fara gina su ba kammala ba. Ƙofar wani gida madaidaici mai ɗan karen kyau suka tsaya. Wani Kebi ya yi wani ɗan murɗaɗɗen mutum ya leƙo daga ƙaramar ƙofar da aka yi ta jikin gate ɗin. Idanunsa jazar, alamar babu rama balle hasken musulunci ga fuskarsa. Leƙo da kanta Uwale ta yi, ganin mutanen su ne sanya aka buɗe gate ɗin gidan, suka danna hancin motarsu a ciki. Yau Hajjaju, Allah ya kamu, sai na ji da kawai a tafin hannuna, na san inda dare ya mun. Harara Uwale ta wurga masa ta ce, daɗi na da kai son kuɗin ka Kebi, yanzu idan ka bar ni da ƙatuwar budurwa haka ina zan iya ɗaukar ta? Ai taimaka min zaka ka shiga min da ita ko? Wani banzan kallo Kebi ya bi Uwale da shi ya ce, duk son kuɗi na ai ban kai ki ba, tunda ke kawalcin 'yan mata kike yi zuwa ƙasashe daban-daban. Don haka ɗaukar da zan cikar nan sai kin ƙara min kuɗi yasin. Ganin yadda yake hura hanci alamar dabar tashi za ta motsa yasa Uwale amincewa, don ko banza Kebi na mata rana. Har ƙaramin falon gidan ya kai Maryam haɗe da shimfiɗe ta kan doguwar kujerar falon. 200,000 Uwale ta miƙa masa ya amsa yana faɗin, haka nake so Hajjaju. Fice ya daga falon, Uwale ta bi shi da harara dan ba hakan ta so biyansa ba, amma idan ta tana zuwa safe miliyan 5 ta shiga akan ɗinta sai ta ji sanyi a ranta. Jin ƙaran buɗe ƙofar falon ya sanya ta mai da hankalinta ga masu shigowa. Alhaji Jamilu ne da wata budurwa da ke runguma a jikinsu suna dariya cike da nishaɗi. Hajiya Uwale, ke ce tafi a daren nan? Alhaji Jamilu ya faɗa yana zama kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Budurwar da suka shigo tare tana manne a jikinsa tana shafa sa ba tare da kunyar ganin Uwalen ba. Wace baki Uwale ta ce, ni ce Alhaji, ai da yake ban wani jima da zuwa ba. To madalla, amma wace ce wannan kwance haka? Ya faɗi yana matsowa haɗe da leƙa fuskar Maryam da har yanzu bata san me ke wakana ba. Wai masha Allah Uwale, ina kika samu zuƙeƙe budurwa haka? Kin san irin su muka fi nema. Daɗi ne cika Uwale jin irin yabon da ta samu daga Alhaji Aminu, ko banza ta san yanzu kuɗinta za su ƙara hawa. Murmushi ta ce, Alhaji ni ce fa yarinyar nan da muka yi magana da kai, yar wajen ƙawata ce ai. Koma ya zauna fuskar sawa shi ya ce, shi yasa nake son aiki da ke Uwale. Kuma yarinyar ta yi dan dama John irin su ya ce yana so. Kin san shi ya fi sakar mana kuɗi. Yanzu zuwa jibi za a tafi da su. Zuwa gobe kuma ke kuɗin ki zai shiga account. Daɗi ne kama Uwale kamar ta taka rawa, dama abin da take so ta ji kenan. To Alhaji, hakan ma yayi, amma yaushe za a dawo da su? Wani wani kallo ya watsa ma Uwale da ya sanya mata cikin da kaɗawa. Ai wannan ba damuwar ki bace. An faɗa miki a banza za a tura miki miliyan 5 ɗin. Gyara zama Uwale ta yi cike da fargaba don ta san Alhaji Jamilu ba ƙaramin ɗan iska bane. Sai ya sanya shafe babinta ma sai ta ce, ba wani nufi na wani abu ba Alhaji, kar ta dawo ta tona mana asiri nake nufi. Wata ƙaramar dariya saki, budurwarsa na taya shi ya ce, Uwale kenan, ita da ƙasar ta sai dai a mafarki, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Murmushi ta yi cike da jin daɗi tukunna ta fice daga falon ba tare da ta waiwayi Maryam ba. Kallon Rita ya yi budurwarsa da ya shigo da ita ce, Maza ɗauko ruwan sanyi a firiji ki sheƙa shegiyar yarinyar nan ta wartsake saboda ina da wajen zuwa. Miƙewa Rita ta yi zuwa cikin wani ɗaki, jim kaɗan ta dawo hannunta riƙe da goran ruwa da ya sanyi ƙarara. Har hayaƙin sanyi na fita daga cikin goran. Ta matso gaban Maryam cike da mugunta, ta ɓallaye hancin goran haɗe da tsiyaya mata ruwan ga fuskarta ba tare da wani tausayi ba. Alhaji Jamilu da ke kishingiɗe kan kujera yana waya ya saki murmushin, dan ya daɗe da sanin Rita ba ta da imani, shi yasa tasu da shi ta zo ɗaya suke harkar tare. Gefe ɗaya kuma suke watsewar su. Wani ne nauyin ajiyar zuciya Maryam ta sauke har sau biyu. Wurgi da gorar Rita ta yi haɗe da ɗan daga Maryam ta jinginar jikin kujerar sosai. Duban Alhaji Jamilu ta yi ta ce, "Gaskiya oga, babe ɗin nan ta yi, za mu samu kuɗi da ita musamman a wajen Kelvin, ka san yana son farar mace haka." Washe baki Alhaji Jamilu ya ce, "Bari kawai, kallo ɗaya ne ma yarinyar nan na san matar manya ce, shi yasa zan biya uwale kuɗinta zuwa gobe. Kin san idan ta ga haka za ta dinga zaƙulo mana 'ya'yan talakawa masu son abin duniya." Dariya Rita ta yi cike da jin daɗin maganar Alhaji Jamilu don ta san haka zancen nasa yake. Maryam dishi dishi take kallon inda take, sai kuma sautin maganar su da ta ji kaɗan kaɗan. A hankali ganin ta ya washe, ta miƙe zumbur tana bin falon da kallo, jikinta na rawa. Fitowar Rita daga kicin ɗin falon hannunta riƙe da waya ya sanya Maryam fashewa da kuka, jikinta na rawa tsabar tsoro. Wani banzan kallo Rita ta watsa mata, don a rayuwarta ta ƙi jinin 'ya'yan musulmai da musulunci ma baki ɗaya. Tsawa ta daka Maryam ta ce, "Ke saki mana shiru ko sai kin ɗanɗani kuɗarki." Rufe bakinta Maryam ta da hannu, jikinta na rawa, ta zame ƙasa, hawaye na bin kuncinta, dan daga gani matar ba ta da imani ko kaɗan. Zama Rita ta yi kan kujerar da ke fuskantar Maryam, ta ɗaga waya haɗe da danna kira. Daga ɗaya ɓangaren aka ɗauka, ta ce, "Alhaji, gashi ta tashi fa, mu tafi kenan." Alhaji Jamilu da ke kishingiɗe bayan mota, wanda meeting ɗin gaggawa ya taso masa, ya ce, "Za ku iya tafiya Rita, amma ku kula sosai fa." "Ok Alhaji na, sai ka ji ni," ta ce tana katse kira. Duban Maryam ta ce, "Tashi mu je." Miƙewa ne cike da tsoro, ina gaba tana biye da ni riƙe da jakarta. Parking space muka tsaya, na bi gidan da kallo don hasken fitilan da ke kunne sun ƙara haskaka gidan sosai. Sai da ta gama magana da wani saurayi dogo kana ta mai izinin shiga motar da ke gefe, baƙa ƙirar jeep. Bayan ɗaya daga cikin samarin da ke haraba gidan ya shiga gaban motar alamar shi zai tuƙa mu. Gaban motar ita ma ta buɗe ta shiga gefen saurayinta tana taunar shingam. Buɗe mana gate ɗin gidan akai muka fice daga gidan, zuciyata cike da fargaban ina kuma za su kai ni. Tabbas ni Maryam na ga rayuwa iri daban-daban, kuma na san kaddara ta ce ta fito da ni daga ƙauyen mu har ta raba ni da innata. Akai akai nakan share hawayen fuskata cike da zulumi, sai dai ban daina maimaita duk wata addu'a da ta zo bakina ba na neman tsari daga waɗannan shaiɗanu. Tafiyar mintuna 40 ta kawo su wata sabuwar unguwar da tafi wacce suka baro rashin jama'a da ginin gidaje. Bakin wani ƙaton gida, gidan sama, suka yi horn. Cikin 'yan sakanni aka wangale musu gate ɗin, suka danna hancin motar su ciki. Buɗe murfin motar da aka yi ya sanya gabana faɗuwa. Rita ce riƙe da murfin motar ta watso min wani mugun kallo, hakan ya sa na saurin sauka na bayan ta, jikina na rawa. Wani ƙaton falo muka shiga wanda ya matuƙar bani mamaki. Ganin mata na ta kaiwa da kawowa hankalinsu a kwance, wasu kuma na kallo, sai dai dukkaninsu babu wata shiga ta mutunci ga jikinsu. Shigowar mu falon ya sanya suka mai da hankalinsu kan mu haɗe da gaishe da Rita cike da girmamawa. Zaman Rita ta kan ɗaya daga cikin falon, ta dubi budurwar da ke canza channels, tana sanye da wata 'yar cikin riga a jikinta, sai wani ɗan buje da ta sanya, ta ce, "Zai kira min Hindatu." Miƙewa zai ta yi zuwa wani ɗaki da ke can gefe guda. Jim kaɗan ta da tare da Hindatu da ke sanye da wasu matsatsin riga da wando a jikinta. Kanta ya sha gashin doki har gadon bayanta. "Yauwa Hindu, kai yarinya nan ɗakin da aka kai su Sila jiya." "Okay aunty." Ta tasa ƙiyar Maryam zuwa wani siririn corridor da ɗakunan kwanan su ke jere a wajen. Ɗaki na biyu ta buɗe suka shige. Duban matan da ke ɗakin ta yi, suna zaune saman gado da alamar hira suke. Sai wata 'yar budurwa da ke rakaɓe gefen gadon wacce za ta yi sa'ar Maryam. Idanunta sun yi jazar da alamar kuka ta sha. Duban Maryam Hindu ta yi ta ce, "Ga ɗakin da zaki zauna nan." Shigewa ne cikin ɗakin, hawaye na bin kunci na. Wanda abin na share su ba don babu amfanin hakan. Ina da kallon matan biyu suka yi haɗe da sakin dariya. Zama na gefen gadon a ƙasa haɗe da tura kaina tsakankanin cinyoyina, na fashe da kuka sosai. Baki budurwar da ke gyaran kumbarta ta yi ta ce, "Wasila, tashi mu bar ɗakin nan dan Allah, an ƙaro mana wata iya kukan kuma." Miƙewa Wasila ta yi ta ce, "Mu je shegun yara. Wa ya ja muku in banda makwaɗaitan iyayenku?" Ficewa suka yi daga ɗakin suna bambamin faɗa da zagin mu. Budurwar da na tara a ɗakin da ke maƙale gefen gado ta rarrafo wajena haɗe da dafa ni. Da sauri na ɗauki kaina ina kallon ta. Ganin da idanunta suka yi luhu-luhu kamar yadda na suka yi. "Yar uwa, ke ma kawo ki gidan nan aka yi ko ke kika kawo kanki?" Tambayar ta ɗaure min kai har na kasa bata amsa dan ban san me zan ce mata ba. Hawaye ne ya zararo mata daga idanunta, ta sanya bayan hannunta ta goge ta ce, "Sunana Amina, ke fa ya sunanki?" "Maryam," na ce mata murya ta a dasashe. Kwantar da kanta ta yi jikin gadon ta ce, "Maryam, wannan gidan da muke ba gurin arziki ba ne. Ƙanin babana ya yi sanadin zuwa na nan saboda rashin gata da son zuciya irin nashi. Gashi ya sayar da ni ga masu kawalcin mata su fitar zuwa ƙasashen waje da ni inda za a wulaƙanta martabar mu a maida mu ƙasƙantattu." Ta ƙarashe magana ta haɗe da rushewa da kuka. Ni ma kukan na sake jin bayanin Amina. Shikenan ba zan koma ga innata ba kenan.
Haka zan ƙara rayuwa ta a wulaƙance. Sai da muka kuka mai isar mu har muka bawa uku lada, tukunna muka shiru muna mai da ajiyar zuciya. Duba na Amina ta ce, ke fa Maryam, wa ya kawo ki nan? Ajiyar zuciya na ɗanyi, to me zan ce mata? Ni da labari na mai tsawo yake cike da gararan rayuwa wanda babu wani haske cikin sa face duhu. Dan limshe ido na ne na ce, sato na akai Amina. Hawaye na bin fuskata. Riƙo hannuna ta ce, karki da Maryam, insha Allah za mu kuɓuta daga sharrin su, kuma daga kanmu asirin su zai tono. Gyaɗa kai na yi na ce, insha Allah kuwa. Haka muka yi ta zama a ɗakin mu kaɗai. Sai can Wasila ta kawo mana abinci, shinkafa da miya. Ai kam jiki na rawa muka cinye, dan yunwa ta gama da kurkusar mu. Toilet ɗin ɗakin na shiga na gabatar da alwala. Haka mami na ta miƙe, ita ma muka yi alwala tare da yin sallah. Muka kai kukan mu ga Allah domin ya kuɓutar da mu daga sharrin waɗannan muggan mutanen. Wajen 11 su Wasila suka dawo ɗakin haɗe da faɗa gado suka bararraje su biya binsu. Mu kam gefen gadon muka kwanta, bakunan mu cike da addu'a, dai babu bayanin barci a ido na kuma dan duk nacin sa bai ɗauke ni ba a daren. Ganin haka ya sa ni ɗaura alwala na fara na filfili ko na ji sassauci ga zuciyata. Washe gari haka muka tashi sukuku wajen ƙarfe 10 bayan ka mana karin kumallon mu. Ni kam ko kallon sa ban yi ba saboda fargaba. Amina ma kaɗan ta tsakura ta tura gefe. Rita ce ta shigo ɗakin fuskar na ɗaure, ta duba Hindatu da ke tsaye a bayan ta ce, yi wanka sosai, mai kwalliya za ta zo tare da mai ɗaukar hoto na fasfot ɗinsu. Ok anti, an gama, Hindatu ta ce tana ƙarasowa cikin ɗakin. Rita kuma ta fice kunnen ta maƙale da waya. Babu musu a duk abin da ta samu, don Hindatu ma ta fi Rita ban tsoro saboda tsaye take ga ƙiba kamar basamudiya. Wanka ta sanya ni na shiga na bayan Amina ta fito ta zauna bakin gado ɗaure da towel. Fitowa na idanuna sun yi jajir saboda tsabar kukan da na sha a toilet. Kallon mu ta yi ta nuna mana wasu kaya da ta shigo da su ta ce mu saka. Ni dogon riga ta bani wannan zan kira ta da fan ɗin ka tsirara. Haka muka saka, hawaye na bin fuskata. Nan mai makeup ta shigo ɗakin ta fara gyara mana fuskar mu. Cikin 'yan mintuna ta gama mana komai. Inda ta dube mu da kyau ta ce, ko ku fa yara ku saki jikinku ku mori ƙuruciyar ku, haka nan ɗan lokacin ku ne. Ba tare da mun tanka ba ta fice daga ɗakin. Jin kaɗan ta dawo da mai foto ya yi mana suka fice tare. Riƙo hannu na Amina ta ce, yanzu Maryam haka za mu zauna a mai da mu karuwan ƙarfi da yaji? Ya kamata mu bar wannan gidan fa. Dan duban ta na yi cike da tausayin kanmu, hawaye ne ya zuba min, na sanya hannu na share hawaye tare da dukar da kaina don ban san amsar da zan bata ba. Tabbas Hajiya Marwa ta cuci rayuwata, tunda duk a sanadinta nake cikin wannan halin. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi ne ya sanya mu ɗagowa da sauri ganin mai shigowar. Rita ce ta shigo fuska a tsine ta ce, ku taso nan. Miƙewa muka cike da kunyar kayan da ke jikinmu muka bi bayan ta zuwa falo jiki a sanye. Alhaji Jamilu da abokinsa da ke falon Alhaji Sada suka bi su Maryam da kallo kamar wasu mayu. Kai Alhaji, waɗannan 'yan shilolin fa. Murmushi Alhaji Jamilu ya shi yanzu ma ya ƙara musu kallo, musamman yanar da uwa ta kawo musu jiya, ya ce, Alhaji Sada kenan. A dan fa kai ne, amma waɗannan ajiyar manya ne. Haba Alhaji Jamilu, har da na zaɓi ta farkon yar doguwar, ya faɗi yana nuna Maryam da jikinta ya ɗauki rawa. Haɗa fuskar sa Alhaji Jamilu ya ce, a'a, zaɓi ɗaya dai, don wannan ba za ka iya biya ba. Dan ya so bai ce a bashi Amina, wanda tun farko ta jawo mace sunanta ta fara ihu tana kuka. Kan gama juna suka yi da Maryam ganin za ta tafi da Amina da yar su Hindatu suka raba su bayan jibgar da Maryam ta sha. Aiki suka wurga ta, Maryam ta dinga kuka kamar ran da zai fita. Alisa da kuwa tuna aka danna mai Amina a mota cike da rashin tausayi bar gida. Mai da numfashi mana ke yi cike da baƙin cikin rayuwarta. Tabbas da Allah zai ɗauranta da ta yi farin cikin tsabar kuncin da take ciki. Kuka ta ƙara fashewa da shi sosai kamar ranta zai fita. Ina da ta kai kan bangon ɗakin da ya sa ta miƙa ta faɗa toilet bayan ta yi fatali da kayan jikinta. Tsawon nata kayan ta mayar ta ɗauro alwala haɗe da ta da sallah. A hankali take raira kukanta na rashin sanin wani hali Amina ke ciki don har 5 ta yi bata dawo ba. Sai wajen 6:30 ta ji an turo ƙofar ɗakin. Hakan ya sanya ta ɗago idanunta da sauri haɗe da zura ƙofar ido. Rigar Amina ta shigo ɗakin idanunta sun yi luhu-luhu haɗe da kumbura. Miƙiya Maryam ta yi da sauri ta nufe ta, sai dai kafin ta ƙarasa ta zube a wajen tana gunshin kuka. Rungumar juna suka yi suna kuka sosai. Amina ta ɗago Maryam daga jikinta, murya a dashe ta ce, Allah ya tsine wa kawuna Maryam tare da waɗannan muggan mutanen. Har na bar duniya ba zan taɓa yafe waɗannan mutanen guda uku ba. Maryam sun cutar da rayuwata, sun raba ni da martabata ta ɗiya mace. Kuka Maryam ta fashe da shi haɗe da miƙar da Amina, sai dai ta kasa tashi tsaye sai kukan azaba take yi. Da jin jiki ta shigo ɗakin suka ci gaba da kukan su babu mai rarrashin su. A haka su Wasila suka dawo su ma, sai dai su cike da nishaɗi suka shigo ɗakin ba tare da wata damuwa ba. Turu suka ja suna tsaye suna kallon Amina da kanta ke cinyar Maryam tana kuka, ita ma Maryam ɗin kukan take yi. Kai ku ba ku gajiya da koke-koke ne dan Allah? Jamila ta faɗi suna ƙarasowa ɗakin. Dan kallon su na yi murya ta da shashe na ce, don Allah anti Wasila ku taimaka, Amina ta kasa miƙiya ne. Kamar ya Wasila ta ce tana taɓa jikin Amina.
Kallon Jamila ta ce, "Dan Allah mu taimaka mata tunda muna ɗaki ɗaya ko?" Haka ne cewar Jamila. Toilet ɗin ta shiga ta haɗa mata ruwan zafi mai ɗumi bayan ta ɗan sanya Dettol kaɗan a ciki. Ni da Jamila muka tallafa mata zuwa ban ɗakin, su kansu sun tausaya mata sosai. Wasila ta dubi Jamila ta ce, "Gaskiya duk wanda ya ma yarinyar na haka bai da imani. Haba, barin ta yi yawa." Nigar Amina ta fito da taimakon mu. Yau kam sun bata gado nan jikin su ya matuƙar yin sanyi. Cikin 'yan mintuna barcin wahala ya ɗauke ta. Ina zaune a gefenta, ni kam tunani nake, haka za a yi min nima irin na Amina? Tabbas gara na ga mutuwa ta kafin zuwan wannan ranar.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad. Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Nake karanto muku a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.